A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani dangane da hanyoyin samun kuɗi da muke kawowa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Muna dan fuskantar ƙalubale daga mutane, wanda kuma idan mutum ya duba zai ga ba wai laifin mu ba ne ko kuma ba laifin ayyukan da muke kawowa ba ne. Abubuwa ne wanda suke faruwa, wanda a yanzu za mu yi muku bayani a cikin wannan bidiyo. Abu na farko da yake janyo mana ƙalubale ko kuma muke fara samun ƙalubale a kansa a cikin wannan hanyoyi da muke kawo muku na samun kuɗi, abu na farko shine abin da ake kira BVN. Abin da ake kira BVN shine wannan bank verification number na bankuna wanda ake amfani da shi. Duk wanda ka kawo masa application ka ce sai ya saka BVN ɗinsa, wani sai kaga yana tsoro ko yana ɗarɗar, wanda tunaninsa anan shine wai idan ya saka BVN ɗinsa za a iya ɗauka masa kuɗi. To, abin da muke so mu yi muku bayani anan shine babu wanda ya isa ya satar maka kuɗi ta BVN kawai. Duk wanda kaga ya ɗaukan maka kuɗi ta banki, to ya datsa kundin bankin ka, ya samu PIN ɗinka, sannan kuma ya samu wasu bayanai na ATM ɗinka ko wani abu makamancin haka. To ta nan ne zai samu damar da zai ɗaukar maka kuɗi ta BVN. Haka zalika, duk wanda kaga ya ɗaukar maka kuɗi ta BVN, to ya kasance dama aikinsa ne hacking ɗin bankunan mutane ya ɗauka musu kuɗi, ko kuma ya kasance shi dama can tun tala-talan ma'aikacin banki ne, kuma duk da haka ba zai iya ɗauka maka kuɗi ta BVN ba har sai yana da wasu bayanai na account ɗinka. Saboda haka abin da muke so ku gane a nan shine duk application ɗin da muka kawo muku na samun kuɗi wanda kuka ji an ce sai an saka BVN, idan kuka bincika za ku gane cewar shi wannan application dole ana ɗaukar, ko kuma ce wannan application suna ba da loan. Application ne waɗanda suke iya baiwa mutum loan ya yi amfani da kuɗin ko kuma ya yi wani kasuwanci da kuɗin, idan an kwan biyu ya mayar musu, wanda zai ɗan ƙara musu wani abu, wanda su business ɗinsu ne ko kuma kasuwancinsu ne haka, wanda suna raba mutane aron kuɗi, amma kuma dole suna buƙatar BVN ɗinka. Saboda idan aka ce BVN ana nufin bank verification number, ma'ana lambobi waɗanda za a tabbatar da cewar eh, kana da banki. Ma'ana misali yanzu kamar mutum ne zai zo aron bashi gunka, to zai zo aron bashi gunka kuma baka san shi ba. To ta yaya za ka san shi? Ta yadda za ka san shi ne dole sai ya kawo wani wanda ka sani, ko kuma ya kawo wasu abubuwa waɗanda za a tabbatar da cewar eh, mutum ne shi wanda yana da wasu kadarori ko kuma yana da wani abubuwa wanda yake yi, wanda idan ya ari bashin ka zuwa wani lokaci zai samu dama ko kuma zai samu abin da zai biya ka wannan bashi. Saboda ba zai yi ka ɗau bashi ka biya mutum baka san shi ba, baka san waye shi ba, baka san meye aikinsa ba. Dole kana buƙatar wani abu da zai tabbatar da cewar eh, wannan mutumin zai biya ka bashin ka. Saboda haka mutane masu ƙirƙirar irin waɗannan application ɗin, duk lokacin da ka zo ƙarancin kuɗi a cikin application ɗinsu, ko kuma in ce duk lokacin da muka kawo muku irin waɗannan application ɗin waɗanda su dole sai an saka BVN, idan kuka duba kawai za ku ga application ne wanda suna ba da loan, ma'ana suna ba da bashin kuɗi, wanda za su baka bashi su baka lokaci, wanda idan baka biya su a wannan lokacin ba, hanyar wannan BVN ɗin, ma'ana wannan BVN ɗin da ka ba su, za su iya yin amfani da ita wajen zuwa bankin ka su nemo ka a duk inda kake, kasancewar akwai duka wasu bayananka har da thumbprint ɗinka da hotonka da sunan unguwarku da komai da komai an cike wajen cike BVN da kwanan watan haihuwarka, ta yadda kawai suna yin bincike za su gano kai wane ne, su zo su kama ka, ka je ka biya su kuɗin su. To kawai amfanin BVN a irin waɗannan application, suna amfani da shi ne wajen gano mutum waye shi, a ina yake, a ina yake da zama, sannan kuma guarantee ma bankin ma nasa ne da ya saka ko ba nasa bane, saboda za su buƙaci cikakken sunanka da address ɗinka da komai da komai da kuma BVN ɗinka da kuma hotonka, wanda idan baka saka waɗannan ba kaga ba za su baka bashin ba, saboda ba su tabbatar da cewar wannan bankin ma naka bane. To wannan shine abubuwan ko kuma in ce kalubalen da muke fuskanta na farko dangane da hanyoyin da muke kawa na samun kuɗi a intanet. Wasu da yawa daga ka ce musu BVN kawai sai su tsorata, su ce su ba za su iya sa BVN ɗinsu ba, saboda a tunaninsu za a iya ɗaukar musu kuɗi. To abin da muke so ku gane a nan shine ba a taɓa iya satarwa mutum kuɗi ta BVN, dole sai an samu wasu bayanansa na daban. Ma'ana kamar irin misali akwai wasu lambobi a bayan ATM ɗinka, gaba da baya akwai abubuwan da ake buƙata wajen satarwa mutum kuɗi. Haka zalika akwai OTP da ake turowa idan mutum zai yi sayayya a irin su Jumia su waye. To kaga mutum idan ya kira ka, kaga an turo irin waɗannan lambobin, kaga mutum ya kira ka ya ce da Allah akwai lambobi da aka turo daga bankin ka yake, saboda haka akwai lambobi da aka turo yana so zai yi amfani da su ya gyara maka wani abu, to kada ka tura masa, domin banki ba sa taɓa wani turo wa mutum abu ta layin sa su ce suna buƙatar wannan abun. Kawai wani ne wanda ya kira ka yake so ya hacking ɗin account ɗinka, ya ɗauki kuɗi daga cikin account ɗinka. To wannan shine dai dalilin da yasa masu irin waɗannan application ɗin suke buƙatar kuɗi, ai suke buƙatar BVN. To amma kuma wasu mutanen daga an musu zancen BVN sai su ga kamar application ne na cuta ko za a damfare su. Idan kuma akwai wanda ka taɓa ji ya ce an satar masa kuɗi ta BVN, to sai ka mana magana, mu kuma za mu tabbatar maka da cewar ba ta BVN ɗinsa aka satar masa kuɗi ba, akwai wasu hanyoyi da aka bi aka samu wasu bayanansa ko irin su PIN code ɗin Abin nan layinsa na ATM ɗinsa, pin code na ATM ɗinsa, da kuma wasu abubuwa da wasu bayanai dai da suka shafi bankin sa ya je shi ya bayar, ko kuma aka yi amfani da shi, ko kuma aka yi masa dabara ya fitar da su har aka mallake su, aka je aka yi masa sata. Saboda haka abin da muke so ku gane a nan shine ba a taɓa iya ɗauka wa mutum kuɗi ta BVN. To wannan shine bayani na farko da za mu yi muku dangane da satar kuɗi, ko kuma in ce dangane da application da muke kawo muku na samun kuɗi wanda suna buƙatar BVN, wanda idan an yi wa mutum magana akan BVN sai ka ga ya tsorata ko ya razana, saboda a tunaninsa za a iya satar masa kuɗi ta BVN. Sai ƙalubale na gaba da muke fuskanta dangane da application da muke kawo na samun kuɗi, wanda mutane da yawa suna tunanin ko mu ne muke kawo application waɗanda ba a samun kuɗi ko wani abu makamancin haka. To ba haka ba ne. Kai sani cewar irin waɗannan application ana ƙirƙirar su ne a kawo su akan cewar idan kai wani aiki za a biya ka kuɗi. To abu na biyu da muke fuskanta shine akwai waɗanda ba sa iya jurar yin aiki a application. Kawai su burinsu a kawo musu wani aiki wanda ba za su sha wahala ba, ko kuma ba za su ɓata lokacin su wajen yin sa ba. Kawai su dai yanzu sha yanzu magani yanzu, kawai su ɗan yi wani abu a biya su kuɗi mai yawa. Wanda kuma sanin kanka ne cewar babu wata hanya da zaka je ka nemi kuɗi ka samu ba tare da ka sha wannan wahala, ba tare da ka sha wahala sosai a wannan hanyar ba. Saboda haka duk hanyar da aka kawo maka aka ce maka ga abu kaɗan da zaka yi ka samu kuɗi, to wannan hanya ce wacce gaskiya kawai damfarar ka za a yi, cutar ka za a yi, so ake ka saka kuɗinka ko kuma ka sha wahalar banza kuma ba za ka samu ko sisi ba. To mutanen mu su kuma sun fi son su samu irin waɗannan hanyoyin, wanda finally kuma zaka ga an zo an cuci mutum ko an damfare shi kuɗaɗe masu yawa, wanda idan bai ankare ba finally zaka ga mutum ya zo ya samu wasu matsaloli da yawa, an cuce shi kuɗaɗe ko kuma an damfare shi, ya yi wahalar banza bai samu ko sisi ba. To ƙalubale na farko da muke fuskanta shine akwai waɗanda idan ka kawo musu application, kawai suna zuwa suna duba wannan application din, suna ganin yan wasu wahalhalu haka waɗanda kawai su ba za su iya jura ba, sai su ce su ba za su yi wannan aikin ba. Saboda haka kuna kawo musu application masu wahala wanda ba sa samun kuɗi, ko kuma sai kaga mutum ya biyo ka ko ya zo yana maka comment akan cewa duk abin da kake kawowa ƙarya ne ko wani abu makamancin haka, wanda kai kuma abin da kake kawowa ka san gaskiya ne, amma kuma dole mutum zai dan yi wani aiki ne wanda zai dan ɓata lokaci ko zai dan ɓata datar sa. To amma kuma mutanen yadda na fuskance su, kwata-kwata ba sa son a ce ga wani application wanda zaka dan ɓata lokaci ko zaka dan sha wahala. To abin da nake so ka fahimta a nan shine idan baka son ka sha wahala a wajen neman kuɗi a irin waɗannan application ɗin, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka yi fafutuka. Idan kana da channel, kamar yadda na gaya muku kwanakin baya, idan ka kasance kana da channel, to akwai buƙatar wannan channel ɗin ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka tara mabiya waɗanda suke irin waɗannan harkokin sosai sosai, ta yadda duk lokacin da ka kawo wani application, insha Allah za ka samu mutane da yawa a ƙarƙashin ka, wanda silar haka ba za ka sha wahala ba, za ka samu kuɗi a wannan application ɗin. Wanda wannan ita ce hanya ta farko da za ku bi wajen samun kuɗaɗe a application cikin sauƙi idan baka so ka sha wahala. Amma idan baka da mutane a ƙarƙashin ka, kai ma ka san dole za ka sha wahala, za ka je kai ta yaɗawa, kai ta bin abokanka akan cewa su yi rijista na wannan application ɗin, su ma su je su nemi referral, wanda kaga wannan dole za ka sha wahala kafin ka samu kuɗaɗen da kake samu. Amma kuma idan ka kasance kana da mabiya a ƙarƙashin ka ko kuma a ƙarƙashin channel ɗinka da kake gudanarwa, to duk abin da ka kawo cikin sauƙi zaka ga ka samu. Yanzu fafutukar da zaka yi shine ka yi fafutukar yadda zaka yi ka tara mabiya da yawa a ƙarƙashin ka, ta yadda duk lokacin da ka kawo irin waɗannan application ɗin, kai ma zaka samu referral da yawa a ƙarƙashin ka. To wannan ita ce hanya ta farko da zaka bi wajen sauƙaƙa ayyukanka na neman kuɗi a irin waɗannan application. Sai bayani na gaba da zamu yi shine wanda zaka ga akwai waɗanda su, sanin kanku ne cewa duk masu gudanar da irin waɗannan application ɗin, zaka ga farkon lokacin da suka shigo za su kawo abubuwa sauƙi-sauƙi, arha-arha. Misali, zaka ga application sun kawo, sai su ce farko za su duk mutum ɗaya idan ka gayyato za su ke baka 300 ko 500. Wani ma sai ka ga wani application ɗin za su ce maka za su baka 1000 duk lokacin da ka gayyato mutum ɗaya. To a lokacin da aka ce an samu mutane da yawa sun shiga wannan application ɗin, suna ta gayyato mutane suna shigowa, to kaga mutane sun yi yawa. Saboda haka mutane sun yi yawa, saboda haka su ba za su iya kashe kuɗin da za su dinga raba kowa da kowa ba, saboda sun yi amfani da wannan kuɗin ne wajen janyo mutane da yawa. Idan da suna ba da 1000, zaka ga sun dawo suna ba da 500 ko 700. Daga nan kuma sai kaga sun dawo suna ba da 250 ko 300. Daga nan sai su dawo 200, 150, har ₦100. To irin waɗannan matsalar da ake samu, sai kaga mutum misali idan ka kawo masa application ka ce in ya rijista za su bashi 500, idan ya gayyato duk mutum ɗaya za su bashi ₦50 ko ₦100. To sai kaga misali idan an samu matsala, wannan application ɗin sun ɗan rage adadin mutanen da za su ke biya, ok, sun ɗan rage adadin kuɗin da za su ke biya. Misali inda suna ba da 500 sun dawo ba da 300. Sai ka ji mutum ya zo yana cewa ai ka musu ƙarya, ka ce za a ba da 500, gashi yanzu sun zo 300 suke bayarwa. To abin da muke so ku gane a nan shine irin waɗannan application ɗin suna da irin waɗannan matsalolin. Saboda haka dole sai kun gane wannan abu, saboda sau da yawa za mu kawo application mu ce in kai rijista za su baka kaza. Akwai application ɗin ma da idan kai rijistar ko kuma idan ba ku zo kun yi rijista da wuri ba, finally daina bayarwa ma suke, kawai sai dai in ka gayyato su baka. Amma sai kaga sun dawo finally idan mutum ma ya rijista zaka ga kawai sun daina bayarwa. Mutum sai ya zo ya rijista bai samu ko sisi ba, kai kuma ka zo ka ce masa Idan ya yi rijista zai samu 500 ko 200 ko 300, ya danganta da yanayin nawa application ɗin suke biya. To finally sai kaga mutum ya biyo ka ta private ko kuma ya zo yana maka comment a ƙarƙashin channel ɗinka, wanda wannan ba adalci bane, kasancewar mutane masu ƙirƙirar irin waɗannan application ɗin suna yin waɗannan abubuwan da muka gaya muku, suna da irin waɗannan ɗabi'un. Za su kawo abu su ce za su biya kaza, kai kuma sai ka zo ka yi bidiyo a kai, kawai su kuma sai su zo su sauya, wanda kai kuma ba yadda za ka yi ka sauya musu ra'ayi, saboda su suka yi ra'ayin yin haka. Saboda haka dan Allah, duk wanda yake bibiyar wannan channel, muna kawo abubuwa kawai waɗanda suka shafi harkar YouTube ko kuma abubuwa da suka shafi hanyoyin samun kuɗi. Da mun raja akan harkar YouTube, sai muka fahimci cewar mutane da yawa suna buƙatar irin waɗannan hanyoyin na samun kuɗi, sai muka ɗan fara bincike akan su muna kawowa. To kasancewar waɗannan matsalolin da ake samu yasa muka ga ya kamata mu yi wannan bidiyon domin mu yi wa mutane bayani dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa, saboda zaka ga sautari idan ka kawo application, mutum ya je ya rijista, ba a bashi kuɗin ba, ko kuma an bashi bai kai adadin yadda ka yi bayani a cikin bidiyon ka ba, sai ka ga mutum ya biyo ka ta private yana cewa kai makaryaci ne ko wani abu makamancin haka, wanda kuma hakan ba adalci bane, kasancewar abu ne wanda yake a idon duniya gaba ɗaya. Bai kamata a ce ka zo kana bibiyar mutum yana kawo maka abubuwa, wasu abubuwan ka ƙaru da su, wasu abubuwan ka samu matsala, kuma ka zo ka dinga kalubalantarsa ko wani abu makamancin haka ba. Dama irin waɗannan abubuwan na jama'a dole akwai wanda za ka yi wa daidai, akwai wanda za ka yi wa ba daidai ba, akwai wanda kai baka san ka masa ba daidai din ba, amma kuma shi ka masa ba daidai ba, saboda haka dole zai ji ba daɗi. Amma kuma kasancewar kai ka san sha'anin al'umma, ka san sha'anin jama'a, ka san sha'anin zamantakewa ta mutane, abu ne wanda yake kawai za ka yi wa mutum abu ma ba tare da ka sani ba, wanda ransa ya ɓaci, amma kuma finally ba zai zo ya gaya maka ba, kawai sai ya biyo ka ta irin waɗannan hanyoyin naka ya dinga zagin ka ko ya dinga gaya maka magana, bayan kuma bai yi maka bayanin me ka masa ba, kai kuma baka san me kai masa ba. To da Allah muna so ku dinga yi mana adalci dangane da irin waɗannan abubuwan. Duk lokacin da muka kawo wani abu da ya shafi irin waɗannan hanyoyin samun kuɗin, idan mutum ya je ya yi rijista, in ya samu kaga shikenan, kawai ya samu, Allah ya da rabansa zai samu. Idan bai samu ba kuma, kai ba yadda za ka yi a matsayinka na wanda ka kawo wannan abun, domin ba kai ne ainihin mai ba da wannan kuɗin ba, kuma ba kai ne mai wannan application ɗin ba. Saboda haka da a ce application ɗinka ne ka zo ka gaya, to shikenan, ka yi wa mutane ƙarya, ka ha'ince su, amma kuma ba application ɗinka ba ne, kai ma gani kai ana yi kuma ka zo kai bidiyo a kai, kuma lokacin da mutum ya je ya rijista aka samu saɓani, sun daina ba da wannan kuɗin, to ya za ka yi? To kaga ba yadda za ka yi. Saboda haka waɗannan su ne matsalolin da muke fuskanta dangane da waɗannan hanyoyi da muke kawa na samun kuɗi a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Saboda haka muka ga ya kamata mu yi bidiyo mu yi muku bayani domin mu fayyace muku irin matsalolin da ake fuskanta, wanda idan kun fuskance su, da Allah ku mana uzuri, ba laifin mu bane, laifin masu application din ne da suke kawowa akan za su yi abu kaza, kuma daga baya su zo su sauya sakamakon mutane da suka musu yawa, saboda su ma suna yi ne domin su samu kuɗi. Kaga idan suka ce za su saka duk kuɗin da ake bukata, zai zama na cewa su finally su za su zo su samu matsala, ya zama na cewa kuɗin da suka zo su nema ko kuma abin da suka zo su nema ba su samu cikar burinsu ba. Wanda kai ma kuma na san a matsayinka na wanda kake irin waɗannan harkokin na networking, kana so ka samu abin da zaka ke dan samun na kashewa ne, ba wai kawai abin da zaka zo ka saka kuɗi ka je kai asara ba. To su ma suna bin yadda ba za su yi asara ba ne, shi yasa ake samun irin waɗannan matsaloli. Saboda haka da Allah kuke mana uzuri dangane da irin waɗannan abubuwa. Mun gode, mun gode, mun gode sosai. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.